To mutumin da yake mumuni ya zan yana da nagarta a duniya kuma rayuwarsa a duniya ta yi daɗi, to a wannan barzakhun ɗan adam yana cikin ni'ima. Wasu daga cikinsu sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewar rayukansu, ruhinsu kenan, ana sanya su a jikin wasu tsuntsaye, su kuma tsuntsayen za su dinka yawo da su a cikin farfajiyar aljanna. To ɗan adam yana cikin wato ainihin yalwa da jin daɗi, kabarinsa baya matse shi, domin bil'adama yana da abin da idansa ke iya nuna masa, yana da abin da kuma baya iya gani. Abin da ke faruwa a kabari wata aba ce wacce take ta ruhi ce, ɗan adam idanunsa ba zai iya nuna masa ba. Shi yasa ya zo a cikin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi wani lokacin wanda yake cikin kabari yakan iya wani irin ƙaraji, amma babu wanda yake jin wannan ƙarajin sai dabbobi ko kuma wasu halittun, amma ɗan adam baya iya samun ya ji ta. To wannan kenan a taƙaice. Da haka wannan rayuwa da muke ta kallo, rayuwa ta barzahu, rayuwa ce da take da muhimmanci, wanda kana iya cin ribarta ne kawai idan duniyarka ta yi kyawu, ka kuma yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala biyayya. Kan nan akwai duhu a cikinta ga mutanen da yake mutanen banza ne, kamar da ya tabbata ga maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata ran sallallahu alaihi wasallam ya nemi wata mata, ina take? Mata ce baka wacce take sharan masallaci. Sallallahu alaihi wasallama sai aka yi masa bayani da cewa ta rasu. Manzon Allah ce ba ku nuna min ita ba, ai da kun sanar da ni. Mai ruwa yake cewa kai ka ce sun ɗauki al'amarinta bai kai ya kawo ba. Manzon Allah ya kwashi sahabbansa sai suka tafi makabarta suka yi mata sallah a gurin sallallahu alaihi wasallama. Lokacin da manzon Allah ya juyo sai yake ce da su, da can wannan makabarta da kuke ta kallo tana cikin duhu ga ma'abotanta, amma wannan sallar da na yi musu sai Allah tabaraka ta'ala ya haskaka su. Kenan mutumin da yake cikin kabari yana iya samun haske kuma yana iya samun duhu. To lokacin da ɗan adam rayuwarsa ta duniya ta yi kyau saboda nagarta, to rayuwarsa ta kabari ita ma za ta yi kyau saboda ita ma wannan nagarta ɗin. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To wannan kenan shi ma kashi na biyu. A kashi na uku ita ce mafi ƙoƙuwa, lokacin da za a yi tashin alƙiyama. Me yake faruwa? Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a cikin Alƙur'ani yake cewa nufikha fi suri fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah summa nufikha fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha. Anan Allah madaukakin sarki ke gaya mana za a yi busa a cikin wannan surar. Busa da za a yi ta farko, duk mutumin da yake duniya zai mutu. Wanda kawai ba zai mutu ba shine wanda Allah ya so ba zai mutum ba. Domin an ce kullu man alaiha fan, duk mutumin da yake doron duniya sai ya mutu. Wa ya baqa wajen rabbika dhil jalali wal ikram. Abinda zai wanzu shine fuskar Ubangijinka ma'abotin girma da kuma ɗaukaka. To lokacin da aka yi wannan busar kowa zai mutu, summa nufikha fihi ukhra, kan nan kuma sai a yi busa ta biyu, fa idahum qiyamun yanzurun. A lokacin zaka tarar bil adama kuma an miƙe tsaye ana yin kallo da kuma tsokaci. To lokacin nan ɗan adam ya shiga cikin wani irin yanayi, rayuwa zai yi ta haƙiƙa da jikinsa da gabansa da naman jikinsa da gashinsa. Wannan ba rayuwa ce ta ruhi kamar yadda ake a cikin kabari ba, rayuwa ce ta haƙiƙanin mutum. Za a dawowa da ɗan adam duk wani abin da ɗan adam ya rasa. Idan hannu ya rasa a duniya sai a dawo masa da ita, idan gashi ya rasa sai a dawo masa da ita. Haka ma loɓa ta bil'adama da aka taɓa yankewa aka mar kaciya sai ka tarar ta dawo. Kan nan mutane za su tashi tsirara domin tufafi a duniya suka same ta. Ɗan adam baya zuwa ranar tashin alkiyama da ita. Shi yasa Aisha radiyallahu anha ma take ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake mata bayanin cewar al'ummu za su tashi tsirara. Aisha radiyallahu anha take ce da manzon Allah, ai to mata za su da kallon maza, maza na kallon mata. Sallallahu alaihi wasallam ce al'amarin ya fi haka, domin idan masifa ta yi masifa babu wanda yake sanin wannan mace ne wannan namijin. Hatta sha'awa ta mace ko kuma sha'awa ta namiji da mace take yi, ana wannan sha'awar ne kawai idan hankali na kwance. Shi yasa a lokacin da hankali ya tashi ko kuma ana cikin wani irin tashin tashina, dan adam baya tuna ma shi namiji ne. Wani lokacin mace ba ta tuna ita mace ce,